Ƙaryar wofi? Girmi irin wannan ƙarairayin naku na 'yan zamani. Idan kuka ji, to ni ne shaiɗanin zamani. Ba dai Abba ya yi magana akan wannan gidan ba ku tashi kunki, to wallahi tallahi zan tashe ku, kuma zan kawo mutane su zauna a gidan in bar su ba ko sisi za su dinga zama. Wani irin sharri ne da makirci irin na mahaifinku wanda ya ci ƙasa ba mu gani ba. Ai ranar da aka mai da tukunyarsa, ranar mu kuma muka danna kiɗa muka hole a ranar. To a ƙarshe ina so ku sani, wallahi ko kun ki ko kun so, za ku tashi daga wannan gida ku kama gaban ku. Banzaye waɗanda ba su gaji mutunci ba. A talauci kuka zo, a talauci za ku koma. A baki kuka zo, a baki za ku koma. A talauci, a rashin mutunci kuka zo, a rashin mutunci za ku koma irin na Yahaya mai ɗinki. Sannan kuma ina so ku sani, duk irin abubuwan da muka ajiye a cikin ɗakin girki da sauran gurare waɗanda da aka dinga ɗan siyarwa, aka dinga wasu harkoki da su, to wallahi tallahi duk sai an dawo da su. Kuma idan ba a dawo da su ba, wallahi tallahi za ku ga abin da za ku gani. Banzaye waɗanda ba su gaji mutunci ba.
Amma banda yanzu dan Allah dan Allah za ka tausaya mana wannan halin da kake ganin mu a ciki. Ka zo ka tsaya akan mu ka riƙa gaya mana baƙaƙen maganganu.
Waɗannan halin?
Kawai saboda wani mugun dawa ya turo ka, ka zo ka mana rashin mutunci.
Ni ba ni ne mugun dawa ba. Wanda muka raka cikin kushewa sati 3 da ta wuce shine mugun dawa, amma ni sunana kyawun dawa.
Gare ka magana kawai iyali wallahi za ka tashi magani. An zama wannan halin da muke ciki. Saboda tsabar rashin imani irin na ɗan adam.
Ni yarinyar nan don Allah mu so mu kai ta asibiti.
Zo mu shiga da cikin ɗaki. Ɗauko ta, ɗauko ta, ɗauko ta, ɗauko ta mu je ɗaki. Ɗauko ta mu je.
Ya mai gidan naki?
Lafiya lau.
Sai kika ji kuma abin da ya faru.
Wallahi kuwa. Allah dai ya kyauta. Alawiya, ni abin da nake so in gaya miki. Ki kwantar da hankalin ki, zauna inda Allah ya aje ki. Ki san Allah ne mai bayarwa, shi ne kuma yake haɗanawa. Dan kar ki lura da ni, ki ga ko ina cikin daula ko kuma wani abu. Saboda ni da zama da Auwalu gwamma babu. Saboda kwata-kwata Auwalu baya mutunta iyayensa, baya ganin su da daraja. Ki ga ko da zama da wannan gwamma a ce babu. Domin kuwa idan har na haifi 'ya'yana za su iya zama masu irin tarbiyyarsa. Kin ga me aka yi kenan?
A ta abu na ji na shiga uku na shiga uku.
Me ya same ta?
Sima, Said, ina maganin nan yake?
Ya rasa da zan yi wallahi, inda ban shiga neman kuɗi babu.
To ina maganin da ka rage?
To ba a samu kuɗi ba, ina magana magani.
Ba ki da inhaler? Da na mata ƙirji.
Maganin na nemi shi, na nemi shi, na rasa. Sai da
Ya ɗan sauka, ya ɗan sauka.
Sannu.
Ya ɗan sauka.
Dama haka take yi? Kuma tun da nake ban taɓa ganin irin wannan.
Allah ka kawo mana maganin wannan abin cikin gaggawa. Wannan musiba ta bi ta
Kin ga ya ba ku
Wato, ban taɓa sanin in ba shi da mutunci da riƙon amana ba sai a wannan karan. Ai kawu, ina baƙin cikin haɗa dangantaka da kawu Dauda. In ku aka yi saki hakan ta tabbata, za a yi farin ganyen teɓiya da tsarin kullu. Wallahi tallahi, rantsuwar ɗan musulmi kenan. In dai ba a gyara ba kawu, to ni zan zame min matsatsakun matse matsin agara mai wuyanta duka ko ja baya warkarwa. Kuran zaki ban zaki ya hukunci ga kura. Zuwan akuya gabanta ai bayyewa.
Lafiya? Mene ne?
Ya kama da gobara.
Ya kan yana ta.
Wannan karen mai kenan.
To ni dai zan tafi. Ba da wani abu da ake buƙata a gida. Kin tabbata? Shawarma ma dai ba kya buƙata, ko da ki karki magana. Ina tashi zuwa ta tani kaɗai zan zo tunda kin ce ba kya buƙatar komai.
A gaskiya yau ya kamata dai ka siyo boga.
In siyo ne?
Boga.
A'a, ya kuma kwaɗayin na boga ne? To, na ji. Abin da nake so da Allah, ɗan jajjagen ɗan abin nan da kike na wannan a daure a mishi kawai nake so. A ne ba.
Saura guda biyu.
Ki ce ki saura na yi ba kawai. Da na san dai da ɗauki shanye su.
Gaskiya kam.
To shi kenan. Sai na nan Allah da zan kan na dawo tiya na turo a kawo. Ba ni wani abu. Kuɗin hannun ki dai ba su ƙare ba.
A
Fine. So sai Allah ya dage. Ko mu bye bye. Yawa. To, ka ce musu na ji.
Ya dama maganar kenan.
Shi ne na ce maka na ji ka zo ka faɗa na ji, shi sa na rubuce ka ga masa na ji za a
Yaya wallahi abin da kake ya kamata ka daina. Ya ina amfanin abin da kake yi. Kowa baka bari ba, ka bar iyayenka ba, ka bar ɗan uwanka ba, mu kanmu ɗan uwanka da muke raɓar ka ba mu jin daɗi. Ya ina amfanin abin da kake yi. Wallahi ya kamata ka gyara wallahi tun kafin Allah ya fushi da kai.
Ka gama? Na ce ka gama? Wato har kai yanzu ka samu dama saboda na baka dama ɗan saka maka fuska, ka samu damar da za ka dinga takowa ka shigo gidana, ka taka tiles ɗina, ka shiga ɗaki ka zauna kushin ci ɗina, ni magana har shi har ka samu ka buɗe ne shagen wagegen bakin naka za ka gaya min wata magana ko ni za ka yi wazi? Na ce ni za ka gaya maganar banza maganar wofi?
Yanzu ya wannan magana da na gaya ma ita ce maganar banza, nasihar da ne maka ita ce maganar banza. Gaskiya ya kamata ka koma makaranta, wallahi kana da ƙarancin ilimi. Ilimi bai ishe ka ba wallahi.
To shi kenan huda huda. Na ce shi kenan huda huda wanda idan ya sauka nan bishiyar ba zai tashi ba ka ce sai ya canza karatu ko sannan ya koma wancan sai ka yi wa'azi. Na ce sai ka yi wa'azi. Kai ga mu maganar banza maganar wofi mana. In ba da abin da zaka ci in sha da kai gidan da kake takama kake zaune da wannan kayan da ka ɗauko na bala'i wai sunan mata ni nake biya fa. A wanda zaka ni tattara da kukuta sannan Allah sannan ma'aiki na ba da wani aka haɗa ma kayan zance sannan ka kwaso mana jaraba ka kawo gida ni nai ba. Wannan yadin kai kan kasan ya fi ƙarfin hawa wannan shagen jikin naka duk da dai ayan ne ya kona shi na samu na taimaka na baka amma shi ne za ka buɗe baki wai ka ce ni za ka yi wa'azi. Na fi ƙarfin ka wallahi, wallahi na fi ƙarfin ka.
Yanzu ya idan ka bani wannan rigar ya gaggashi ne kake taimakon gori har sai matarka ta ji.
Na nan kuma
Haba ya. Yanzu arzikin naka kenan ka riƙe yi ma ɗan uwanka goriya.
shi na kuma na ce na nan kuma an ce kuturu Allah ya lance ka na nan kuma ba a yi ba ne? Na ce ba a yi ba ne? Ga yamin sunan wanda ya baka. Idan ne akwai wanda ya ɗauki wannan yadin ya taimaka ya kace ana cishen ya ɗauka ya baka sai ka gaya mu. Babu? Na ce babu? To wallahi ƙarya kake. Na fi ƙarfin ka. Ka gane ko? Ni na fi ƙarfin ka wallahi. Ni da ma na san cewa tun asali kai makina ne. Don kai ba ɗan gidanmu ba ne ratse kai wallahi. Ratse kai, kai ba jinin mu ba ne. Ratse kai. Domin mu gidanmu ba jinin talauci irin ka wallahi. Ratse kai. Shi sa talaucin ka da bala'in ka da kaucin talaucin naka kake shafa ne ka shafa iyayenmu. In Allah da sai na raba ku hannun riga da kai da iyayen namu. Sai na raba ku ka yi kudu maso arewa su yi gabas.
Amma kuma ya ka sani ba lalle ba ne kowane gida a samu mai arziki, ba kuma lalle ba ne kowane gida a samu matsiyaci. Ba dan Allah ya yi talaka ba ya ka riƙa gaya min magana irin wannan.
To ga shi a to ga shi ka faɗa Allah ya yi matsayaci a gidanmu kuma ya yi mai kuɗi, ya yi mai kuɗi kuma ya yi matsayaci ga shi kai ma ka faɗa. Kai ma ka ce ba lalle ba ne a samu sai aka samu a gidanmu sai aka samu lokaci ɗaya. Mai matsayaci. Ka fa duba wannan lamari ka gani da waki duba wannan lamari ka fa duba wannan lamari Da mai kuɗi gidansu ɗaya. Dan ma kai yanzu ka faɗa kace ba lallai ne a samu ba. To kai ka san cewa ya tsaye kai ba dan gidan ba ne. Fita. Alale. Tafiya. Idan ka karya ƙofa sai ubanka ya biya wallahi. Dan iska. Ka san kuɗin ta ne ko ka san darajar ta? Sai da ma hanyar da ake sayarwa ne? Ka nema kusa da wanda yake wannan ƙofar, ai ba ka nema ba. Dan iska. Kai! Ku duba na mana ku kama dan iska idan ya tsaya ƙofar gidan nan. Dan iska. Ya da kuma da ya shigo gidan mu to dan iska da wannan da ya fito. Abu da mutane.
Haba Awwalu. Awwalu. Irin wa'annan abubuwan da kake ai ba su dace ba a ce ɗan uwanka cikin ku ɗaya ƙanin ka ne ba, sannan har ka gaggaya mai maganganu kana wani tasar da murya duk mutane sun taru suna jin ku kana goranta mai irin abin da kake mar. To bari ka ji in gaya al'amarin Allah ba inda ba ta kasancewa, kamar yadda kake ba shi kake ba shi sha kake ba shi sutura sai ga gobe shi yake baka, kamar yadda kake faɗa kai ka ɗauki nauyin matar shi kake ci da ita sai ga gobe shi yake ci da matarka shi ya ɗauki nauyin matarka. Kai ma ai ba rawa kai ba Allah ya baka ba za ka riƙa gadara kana fariya kana wani goranta mai har yana cewa dan Allah ka sassa murya kada matanka ka taji kana cewa ta ji din mana. To idan na ji murna zan yi ai ba murna zan yi ba sai dai ma in yi bakin ciki ba ta zan yi ba dan kana mai irin wannan tijara.
Na zafi inuwa hukuma ko? To baki isa ba. Na ce wallahi baki isa ba. Ai abin da duk na faɗa ƙarya ne? Ki gaya min wanda na maimaita kanin labaran a ciki duk abin da na faɗa. Ki gaya min wanda na maimaita ko kuma ƙarya ne wanda abin da ba a yi ba. Ko ki gaya min magana ko za magana da fi. Ya ga ya ga ya ga mutane rashin mutunci a cikin ko ba zan magana ba sannan ke baki me bakin magana za ki zo ki gaya magana to ki shiru wallahi. Ki shiru, ki shiru ko kuma yanzu baki na ya ambaliyar kalmar da zaki koma da fito. Kin samu na faɗa miki gishiri da suka kin samu ɗan ɗaya rayuwa har shi kike buɗe baki kice zaki dinga gaya magana banza ko? To ni na fi ƙarfin ki kan ki karya gudu ya barki wallahi. Ba tas ba as na rufa miki asiri na fito da ke daga cikin kuncin rayuwa kina zaki nemi ki dinga shiga kina takura min ko to zan fato ki daga hanci wallahi. Wallahi zan fato ki.
To ai ba wani abu ba ne ba dan kamun haka ko dan ka ce ma ka mun gori mutumin da bai bar iyayen shi ba bai bar ƴan uwan shi ba to me da ni kuma ya mun zan zo ina jin haushi ni duk abin da zaka mun ba zan taɓa jin haushi ba babu abin da zai bata min rai tunda baka san darajar kanka baka san darajar ƴan uwanka balanta ne ka san darajar matar da ka aure.
An yi gudu. Na ce an yi gudu. Ai akwai abin da ya rage. Ban san darajar iyaye na ba ko kuma ba zan musu ba. Wai ba zan raga ba kaɗan ke san suka rage? Ke san abin da rage? Na ki da kika sa sun bar duniya yawwa babu su da sai ne musu ta ki uwar da ta uban ba iyaye kuma sai ne musu kin ga? Kin ga? Ke sanin da suka yi? Sanin darajar na ki kika yi? Ko kuma kin san darajar sai an koya miki tarbiyya da ina faɗa kina faɗa haka suka ce ki zo gidan mijinki ko kuma kika ga kika ga suna yi. Malam Shehu da Hajiya Halima har yanzu suna yi? Marasa mutunci kawai. Ki fita daga ido na wallahi. To za ku ga da kike cewa za ki koma ƴar gasko.
Ai ya ce da kai ka bar masa gida, to ka bar masa wani abu ne gidan wa ne a boys quarters aka ajiye ka. To don an ce ka bar shi wata tsiya ce. Abubuwan da na shirya ba din an ɗebo mu mutane za bari ba da shi kenan. To amma kai haƙuri.
Ran nan ma ƙofar gidansa na fito kawai na jawo ta, shine ke cewa in na karya masa ƙofa sai na ja sa. Ya kama masifa, ya kama bala'i, kuma gaban matarsa da ya tula. Wallahi ba ka ji abin da ya riƙa yi.
To shikenan, abin da nake so da kai zan gaya maka. Ni na gaya maka, ni ne babanka. Allah ya ma albarka. Allah shi ma albarka. Shiga ciki, shiga ciki. Eh.
Assalamu alaikum. Ya barka da dama baba ne na game da shi nan ƙofar gida. Shi ne ya ce min in shigo wurin ki zan amshi kuɗin je in biya haya.
Wani magana tashin ka daga gidan nan hayan tana ne Ibrahim? Me ya ɗauki duniyar nan ne? Tafiya ba ake yi ɗaya bayan ɗaya ba. Kowane bai Me aka gidan duniya? Dan kana cin arziki a cikin gidan sai takura sai ka tashi. Har idan da cewa idan ba baka tashi ba mu ma zai bata mana rai akan gida. Gidan duniya ba wani abu ba. Shi ya gwammace ya kyautata wa bare. Ai ina da labarin yadda yake kyautatawa dangin matarsa.
Amma wani sai mu babur. Wallahi hajiya, ba abin da bai yi ma dangin matarsa. Amma ni in naje su wulakanci na safe daban na dare daban. Dan nan gidansa na je lokacin da kika aike ni, ba ki ga wulakancin da ya riƙa mani ba gaban mata. Kama mun wulakanci.
Eh, an har sayan babur yayi wani. Kai fa ya ƙyale ka a haka a wulaƙanta. To arziki na Allah ne. Shi ya san ƙarshen sa ba mugun fata nake masa ba. Ƙanin sa ne kai uwa ɗaya uba ɗaya. Amma dinga neman ya dinga takura rayuwarka akan abin duniya? To ka yi haƙuri. Zan shiga zan ɗauko kuɗin zan baka. Ka je ka kama gidan haya. Allah Ubangiji ya hore maka naka. Kuma kyautata maka da nake yi da taimakon ka nima da nake yi. Insha Allah zan ci gaba zan daina ba. Zan dinga ziyarta ka duk inda kake. Na Allah kar ka sa wannan abu a rai. In musulmi ba a san amai abu ya dinga ruku. Ka manta arziki kashi ne. Kar ka ɗau wata gaba tsakaninka da ɗan uwanka. Yau kai dai kai fatan Allah kai ma ya buɗe maka wata rana. Bari in ɗebo ma kuɗin. Kuɗin duniya ne ba wani abu ba. Gida na duniya gida.
Yanzu Ibrahim ya zai tafiya na? Kwana biyu? Da sanda dai kai wayo mu dai muna nan.
To shikenan. To dama ina son in ma wata magana. Ba wata magana ba ce ba, ina son in fara kasuwanci. Amma na rasa yanzu me zan yi. Shine na so mai shawara da kai dama don irin harkar ku tana burge ni amma ban san ya take ba.
Ibrahim kenan. Wato ka ban dariya. Da kake tunanin zaka fara kasuwanci kai kuwa wannan yayin naka me amfanin sa? Ba zai taimaka maka ba?
Ai wannan ka bar. Ai wannan ka ƙyale shi kawai. Ka san yanzu wani zamani ne muke ciki wanda zaka ga dan uwanka yana da arziki amma baya ma amfanin komai, kai ma baka masa amfanin komai. Saboda yana gani yana da arziki sai ya riƙa ganin kai ne abokin gaba a wurin shi ma. A gane shi yasa saboda haka mahaifiyata ta ƙoƙari za ta ban wannan jari in je in yi kasuwanci.
Haka ne.
Shi ne nake tunanin me ya kamata in yi a yanzu.
To amma ina ganin mafi ala Ibrahim, tun da dai Allah ya saka ce mahaifiyarka ta baka jari, kuɗinka suna hannunka. Wace kai sana'a kake tunanin cewa ta fi maka mafi ala?
Eh gaskiya da na ɗan yi tunanin dai zan fara sana'a kwari. Ina son in riƙa sana'a harkar kwari haka ta tufafi da waye da waye.
A tamfa ko?
Ne ƙwarai
A to gaskiya kuma haka ina ga yayi. Kaga ma zo zan kama haɗa lefe.
wallahi.
To shikenan ba wani abu, abin da za mu ce sai mu ce Ubangiji Allah ya sa a fara sa'a.
Wallahi. Amin amin.
Ka gane ka fara jarraba haka.
To shikenan ba wani abu.
In ya so idan Allah ya sa aka dace, idan ba za a yi fata a cikin Allah ya sa ba dace ba. In ya so in ba ga yadda ake so ba, sai kuma ka zo sai mu tunanin me ya kamata a yi.
Gaskiya. To shikenan. Ba wani abu.
Yawwa, saboda haka nan da kwana biyu dai duk shawarar da ka yanke, ka yi zuwa ka same ni gaya.
To ba wani abu. Na gode fa Allah ya saka da alheri.
Yawwa, to na gode.
To sai an
Yawwa, sai dai kuma ka haƙuri kaset ɗin. Duk wanda ka samu matsala ka iya dawo. Saboda ba na jin da za a samu matsala.
Okay, to amma wannan gaskiya yayi kyau.
Eh, ka gane ko? Wallahi ba na jin za ka samu matsala don gaskiya ko? Ba na jin in an yi recording a kamfanin Tege Production ana samun matsala.
Gaskiya ne.
Ba a samu. Dan na tunanin buliya ne yayi. Buliya kuma akwai ƙwaƙwalwa.
Okay. Okay.
Akwai ƙwaƙwalwa wallahi. Gashi nan dai sai a hankali.
To sai dai abu.
Duk wanda ya ba sai ka da shi ina jira.
To shikenan, na gode fa.
Yawwa, sai na ganka.
Na gode.
Yawwa.
Ki bi mijinki. Ki ci gaba da haƙuri. Ki ci gaba da bin mijinki. Ki dinga nuna masa hanya ta gari. Ki nuna masa bin iyayensa. Ya dinga kula da iyayen shi.
To mama, amma ina iya bakin ƙoƙarina. Sai dai idan na mishi magana ma akan ya bi iyayen shi wata sai kiga yana zagi na kuma baya ji. Duk inda na shiga, in na je gidan biki ko suna, sai kiga ana nuna ni ana cewa ga matar Auwalu mai zagin iyayensa, mare jin maganan iyayensa. Duk unguwan nan yanzu an riga an sani, duk inda ya bi sai an nuna shi ga Auwalu mai zagin iyayensa, ga Auwalu mare ganin mutuncin iyayensa. Ai kin ga mama, irin wa'annan abubuwan duk ba su da
To Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi, addu'ar da za mu yi masa kenan. Amma kan ki damu da zance dan kin je gidan biki ana surutu ana waye. Ai wanda ya fito fili ake faɗa. Wa san abin da su suke yi a waje. Ya ci gaba da biyayyar nan kina nuna masa tun baya ji wata rana zai ji. Kin ji ko? Allah ya miki albarka. Allah sa a gama lafiya. Kin ji ko? Ki ci gaba da biyayya aure, kin ji?
Kuma can Awali yaya ne?
Dama da zuwan ta zo ta same ni. Gaskiya a wani irin abin da kake ba ka kyautawa.
To.
Dan Allah dan Annabi ka riƙa musu ladabi da biyayya. Ka riƙa ba su hakkinka na iyayenka. Ladabi da biyayya yana da daɗi. Idan baka bi iyayenka ba, wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba, kuma ka je can lahiran ma ba daɗi.
Sa'idawa ahalin sa'idan. Na ce ahalin sa'idawa. Har za ki buɗe bakin kina ga wannan magana? Da ke jaka ce da ƙiƙiya, biki san me kike ba, ba a san bihin ba, ai kya faɗa haka mana, tunda biki san me kike ba. Ba abin da nake masa kin zo kin buɗe baki kina nan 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 nan, biki kin raina abin da nake musu? Iyayen ki ko iyayena? Ko abin da nake kin sa ido ba na musu? To ba na so, ki daina. Kin gane ko? Ina musu daidai gwargwado. Za ki ma kirci na ku irin na mata? Za ki yi wani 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 abin nan har za ki ga mutum ko?
Ya zama dole in gaya maka, tunda musulmi ne kai kuma ɗan musulmai.
Kwarai kuwa, ni zan gaya miki wannan. Ni za ki gaya musulmai? Ni za ki gaya musulunci? Na ce ni za ki gaya musu kwana na uku a duniya iyaye na suka laƙaba min kalmar shahada a kunne, na ku tabbata cewa ni cikakken musulmi ne kuma na yarda Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzansa ne. Sannan za ki ringa gaya min wata magana? To bari in gaya miki. Hawainiyarki ta kiyaye ramata. Hawainiyarki ta kiyaye ramata domin zan iya barbaɗa guba a cikin ganyen hawainiyar. Me ake ce mata? Rama. Kin gane? In hawainiyar ki ta ci rama za ta iya tafiya lahira. Kin fahimta? To abin da nake nufi shine ki tsaya matsayinki. Kar ki ringa shiga gurin ruwan da ba naki ba. Idan kika so za ki ringa haka kullum a cikin gidan nan sai ranki ya ɓaci. Ba na son.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Alhaji, sannu dai.
Na'am sannunki yawo.
Alhamdulillah.
Kwana da yawa.
Wallahi.
Ya ƙasa.
Wallahi to a kasan na shigo kwanan nan ni ba ni da kayan da zan siya sai na. Tun da suke tsaitsaye da na ce ina a tabbaci nake so. Yawa ga wata can Cote d'Ivoire ɗin. Kaga ga tana kusa da wata. Yawa ga wata can a kusa da ita. Yawwa.
Sai wace?
Sai kuma wani. Blue ɗin nan ta sama. Yawwa. To ka ga wannan sun yi ma.
Ok.
Sai dai kuma faɗi kuɗin mu.
Nawa ne kuɗin? Kuɗin ki 18,500.
Haba dan Allah. Ka ce ba kwastama ba. Mun saba da ni da kai, dan Allah ka mun da yanda zan ji daɗi.
8,000 18.
18,000. To shi kenan. Amma ina ganin tunda mun saba da kai kuma zan iya baka kamar abin da yake hannuna in ya so. Sai baka lokaci in kama ba komai?
Ai ba wani abu. Ba wani abu. Ai an saba.
An saba?
An saba ita ga.